Akwai wani cikinsu wanda ya aiko min saƙo, ya ce ya rantse da Allah in ya kan min, in ban yi kira ga 'yan uwa da abokan arziki a zo a kawo kuɗi a fanshe ni ba, ya ce bai sake sata. Ashe kaga ɓarawo ne. Ya ce bai sake sata. Ina da shi yanzu haka cikin wayata. Voice mail ya wani ɗan jarida suke hira da shi, don in faɗa mai saƙo na ya iso gare ni tun lokacin. Wani ɗan jarida ya yi ma voice mail ya tura ma ɗan jarida, to shi na ya ba shi saƙo. Ya ba shi saƙo ga gwamnati, sannan ya ba shi ɗan jarida saƙo ga Bello Yabo. Ƙarshe ya ce don Allah ko da yana manci na gwamnati, don Allah kada ya manta da na Bello Yabo. Shi saƙon da ya bai ga Bello is very, very important to him. Sai lalle sai ya raba min goro. Zai raba min goro a zo a yi tara-tara a kan minica.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Akwai wani cikinsu wanda ya aiko min saƙo, ya ce ya rantse da Allah in ya kan min, in ban yi kira ga 'yan uwa da abokan arziki a zo a kawo kuɗi a fanshe ni ba, ya ce bai sake sata. Ashe kaga ɓarawo ne. Ya ce bai sake sata. Ina da shi yanzu haka cikin wayata. Voice mail ya wani ɗan jarida suke hira da shi, don in faɗa mai saƙo na ya iso gare ni tun lokacin. Wani ɗan jarida ya yi ma voice mail ya tura ma ɗan jarida, to shi na ya ba shi saƙo. Ya ba shi saƙo ga gwamnati, sannan ya ba shi ɗan jarida saƙo ga Bello Yabo. Ƙarshe ya ce don Allah ko da yana manci na gwamnati, don Allah kada ya manta da na Bello Yabo. Shi saƙon da ya bai ga Bello is very, very important to him. Sai lalle sai ya raba min goro. Zai raba min goro a zo a yi tara-tara a kan minica. To ashe kenan inda sai ka raba goro ba kai ba. In ka haihu ka zo mu haɗu mana. Sai ka raba goro, sai ka ke kai ba namiji ba ne. Ai a zo mai one on one da ni da kai, a gani da ni da kai waye namiji. Aji to Allah ya shirya suwa. Babu hankali, babu imani. Yana ta bugun gaba, shi wallahi kashewa yake, kashewa yake, ɗan jarida yana kankan, kashewa yake, kashewa yake, kashewa yake. Sai an waye gari ko kazin gidanka baka iya kashe. Sannan yanzu musulmi, musulmi ne fa. Har sallah yana yi ga wanda ya ce, amma bugun gaba ya kai wai kisan mutane ya kai. Kisan mutane abin ƙwarai ne. Eh? Duk wanda ya kashe musulmi guda, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Haka Allah ya ce, maganar Allah ce. Duk wanda ya kashe rayuwa guda ba tare da rayuwar nan wani ta kashe an kai kisasi ba, da gangan ka kashe rayuwa guda ta musulmi, laifinka kamar wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Kuma kai baka jin tsoro har bugun ga ni kashewa nake, kashewa yana nan cikin wayata yanzu haka, wai shi yayi wata tsaya, wai kashewa yake. To don kana kashe mutane ma an kai Bello ya sai tsoron ka. Wa ga ma Bello ya muna tsoron mutuwa? Kai ka tsoron mutuwa, kai da ka laifi ka gudu. Kafa Najeriya ta duk wanda ka ji da kai ne na take kafa ta Najeriya. Ka taɓa jin wata rana na ɓamɓaro ta na gudu na bar gidan ga? Ha! Amma ku ga kunan kun koma cikin daji kamar bishiyoyi. Baka da bambanci da bishiya. Ka zan zomo. Ka yi laifi. Ai wanda ya isa laifi in yayi baya gudu. To Allah ya shirya da mu. To mutai duk saƙonsa ya iso, duk muna jin saƙonninsu. Akwai wanda kwanaki ya ba da saƙo, wasu malamai biyu Sokoto sun dame su, kaza da kaza, su taya ba su mulki. Nice na rantse da Allah, na rantse da Allah yau an kai min shugaban ƙasa, kai ka sani ko ka ba ƙasa ga ko ran nan ba kwana duniya. Don ka gaba da lalatattu. Ai waɗannan shugabannin lalatattu ne. Kowa ya san sun ci amana kansu, Sun ci amana 'yan bindiga, sun ci amana mutanen Najeriya. Don wa sun ka taimaka? Ba su taimaki kowa ba. Ko su yanzu 'yan bindigan ma kisan da satar dukiya da cin matan mutane ya ishe su, su suka zo a yi sulhu. Amma gwamnati ta ƙi sauraren su. Don haka an taimake su? Ai ba a taimake su ba. Sannan ita gwamnatin ba ta taimaki kanta ba. Don har abada ba a barin cewa zamanin su ne an kai kaza, zamanin su an kai kaza. Ko ana barin faɗi? Sannan kuma su talakawan Najeriya da ake gallaza ma, a kashe wasu, a ƙwace dukiyar wasu, a yi kaza, a wulaƙanta su, su kuma an taimake su? Don haka gwamnati gara ma babu da ita. Wannan shugabanni inda ma babu da yafi, musan ba mu da shugabannin. Amma ga shugabanni ba su da amfani. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa suka cika baki. Sai ka ga wai har da sojoji ake aika masa saƙo. Sojoji, ku zo ku yi abin da za ku yi. Kun yi kaɗan. Kwai 'yan bindigogin da sun ka tara wai su ka jan sojoji. Tun da soja shi bai da halin tafiya sai da umarni. To mai ba da umarnin garan da kwamanda ya ƙi ba da umarni. Ina fatar kun fahimta. Allah shi kawo muna waɗanda a shirye su yi mana maganin wannan bala'in. Yana daga cikin abin da 'yan Najeriya ai ba za su yafe Muhammadu Buhari ba ila yawmil qiyamati. Ko za ku yafe mishi? A ba za mu yafe mai ba. Da shi da duk wanda adda haƙƙi. Allah ka shaida ba mu yafe Muhammadu Buhari ba. Ya ci amanar mu, ya ci amanar mu ko bai ci ba? Ya ci amanar mu, to ba mu yafe ba. Alkawari yayi in ya hau zai maganin tsaro, waɗancan sun lalace sun ƙi maganin tsaro. Da ya hau sai abin ya ida lalacewa. Mu zamanin PDP, zamanin Jonathan, rashin tsaro ya kawo nan gare mu. Amma gashi nan. Har cikin garin Sokoto yanzu 'yan bindiga shigowa suka suna ɗaukar mutane nan gefe-gefe. Irin su More, irin su, me sunan shi ya can gefen gari? Eh? Irin gidan Igwai. Duk da inda an baki bakin gari zuwa suka suna ɗauka. Ka gani? To, su ƙauyuka gaba ɗaya an ragargaza su, musamman ƙauye kuma inda na fi ko ina wahala jihar shugaban ƙasa, jihar Katsina. Ka gani? Kowa yana bugun gaba ɗan uwa ne ya zan shugaban ƙasa banda Katsinawa. Su Katsinawa bala'i ɗaya, zaman ɗan uwan shugaban ƙasa bala'i ɗaya jawo musu. Jiya wasu sun ka zo min nan ne yanga jiya da safe. Nan sun hakwana sun zo wata lalura sun ka zo nan inda nake. Sun ka ce ai su yanzu matsayin 'yan Nijar suke. 'Yan Nijar. Nice saboda sun ka ce harawa, wannan harawar wake. Harawa, kun san harawa ko? Hakin wake, an ɗebe wake, harawa. To harawa ka ɗauko ga mota daga garin su za kana Katsina ko za kana wani wuri sai ka biya kuɗi. Ba wai waken ba, harawa ko kara in ka ɗauko sai ka biya. To ba an maishe su 'yan Nijar ba kenan. To Allah ya shirya da mu. To mu don haka ya Allah muna roƙonka zaɓen da an tafi Allah ka daidaita 'yan Najeriya su zaɓi wanda zai yi musu maganin wannan rashin tsaron. Ba wanda zai haɗa baki da masu kashin mutane ba. Ko dai karnuka aka kashe, matsayinka na shugaba ya kamata ka yi magana. Balle ɗan adam, kuma ɗan adam musulmi, kuma ko musulmi 'yan uwanka. Amma kawo ido ansa. To Allah ya shirya da mu. Don haka mu muna da aƙidar qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Masu cewa su 'yan bindigan nan da ke cewa suna son su kama Bello Yabo ko sai sun kama Bello Yabo sai sun yi kaza. Lokacin da an ka fara jefa ma Bello Yabo hukuncin kisa, wallahi sannan ko wayo ba su yi ba balle su riƙa bindiga. Kila wasu su ma ko haihuwar su ba a yi ba. Tun sannan nake da hukuncin kisa bisa kaina, hukuncin da an ka yi min na kisa daban-daban daban-daban ya yi 25. Har yau an kasa wanda zai kashe ni. Don haka don wanda ya ce sai na abin da ya da san maganar banza yake, don da irin ta guda nawa an ka yi. Guda nawa. Sannan matsoraci, ana tsoron matsoraci. Ka yi laifi cikin dare ka faɗa cikin daji ka ɓoye. In kun kai maza ku hito ga hili mana. To Allah ya shirya da mu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musibar. To mu ta ina mun ka aje? Yace wa an Aunim da Abi Juhaifa ko? An abihi radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alwashimata wal mustawshima wa akilar riba wa mukilahu wa naha an thamanil kalbi wa kasbil baghi Wa la'ana al-musawwirina. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Awun ɗan Abi Juhaifa. Shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa Abu Juhaifa, shine sahabi, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Juhaifa ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsine ma alwashima, mai tsaga, ita wanzamiyat, mai yi ma mutane tsaga, wal mustawshima, da ita wawanyar da ke ba da fuskar ta a tsage. Duk manzon Allah ya tsine musu. Kaga tsaga kenan wanda mata ke yi don kyawu haramun ce. Haka wanda ake yi ta al'ada ta Gobirawa da Kabawa da Yarbawa da sauransu, ita ma haramun ce. Wa akilar riba, haka manzon Allah ya tsine mai cin riba. Shine mahallin shahidin karatun mu ko? Manzon Allah ya tsine mai cin riba. Wa mukilahu, da mai bayar da riba a ci. Wa naha, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an thamanil kalbi, daga kuɗin kare. Ka sayar da kare ka ci kuɗi ne, ka zan da kare kenan. Eh? In kana da kare ka ji an ce haramun ne riƙon kare, me ya kamata? Ka ja shi haka shi can cikin dokar daji ka sake shi. Amma ba ka samu wani badakkare ka sai dan mai ba. Manzon Allah ya hana cin kuɗin kare. Haramun ne sayar da kare. Wa kasbil bagi, da sana'ar mazinaciya. Karuwa ba ta da sana'a illa karuwanci. To kuɗin da ta tara, kar ta ce ustazu ga sadaka, bai halatta karɓar sadakarta, bai halatta karɓar kyautarta, bai halatta a ƙulla wata mu'amala na kasuwanci da ita. Muna tare? Shine kasbul bagi, sana'ar mazinaciya, kuɗin mazinaciya, kuɗin da mazinaciya ke tarawa wurin zinar da take yi. To shi ma manzon Allah ya hana cin wa'annan kuɗin. Wala anal musawwirina, kuma manzon Allah ya tsine ma masu hoto. Foto, annabi ya tsine masu hoto. To dama ana ce ku ce game da hoto ko? To shi dai hoto, hadisai sun yawaita kuma ingantattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam game da haramcin hoto. Kaga wannan yana cikin su. Yace rawahul Bukhari wa Abu Dawud, Imam al-Bukhari da Abu Dawud sun karwaito shi. Kaga wannan hadisin, hadisin mu na yau hadisi ne sahihi ko? To inda za mu tsayawa, wala anal musawwirina, manzon Allah ya tsine masu hoto. Shi wannan ko tamba babu, duk hadisan da sun ka zo, mabiyan hadisan da sun ka zo game da hoto, hadisai ne ingantattu. Suna cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran littattafai. Duk cike suke da haramcin hoto. Malamai sun kace sai dai hoto na lalura, wanda lalura ke sa a yi. Misali, za kana hajji, akwai yadda za a yi a ɗauke ka da jirgi baka da passport. Shi kuma passport ɗin nan dole sai ka kawo passport photograph a liƙa ma passport da sauran takaddun ne, form ɗin da ake cika na aikin hajji. Kaga wannan lalura ce. Kana neman admission Ɗan Fodiyo ko State University ko Shehu Shagari College of Education ko Polytechnic ko duk wata makaranta, ai sai ka cika form, admission form ko? In ka cika, akwai wurin da za ka liƙa hoto. Kaga irin wannan hoto na lalura ne, wa ma ila zalika. Hoto na lalura. Amma duk hoton da ba na lalura ba, ya ku musulmi, wallahi haramun ne in ayi, in a bari. Haramun ne. Sai dai wasu malamai su kuma ba musu suke yi ga ingancin hadisan ba, hadisan sun inganta na haramcin hoto, amma tawilin da suke yi sai sun ka raba hoton gida biyu. Akwai hoto mai sura wanda adda inuwa, sannan da wanda baya da inuwa. Sun ka ce wanda adda inuwa, to shi wa'idin waɗannan hadisan sun ka shafa. Wanda baya da inuwa, wasu malamai sun ka ce sun yi rangwame game da shi, saboda wasu hadisai su kuma da an gare su. Amma ni dai, ni Bello Yabo, abin da an ra'ayina shine hoto in dai ba na lalura ba, to duk inda kaga hoto haramun ne. Wannan ni shi a fahimta ta. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. Da wannan zan cewa mutanen da ke kawo mini ziyara, malla a ɗauki hoto, kun ji matsayin hoto? To kada wanda ya koma cewa a ɗauki hoto. Hoto baya da kyau, sai na lalura. In akwai lalura wannan, amma babu balle ma hoton da mutane ke yi. Mutum ke zuwa baka san shi ba, bai san ka ba, wai amma hoto yake so ya ɗauka tare da kai. Gobe in ya ɓarko ta sai a ce an gane tare da kai, a je a kamo ka. Ba ga wasu nan da na ɗauki hoto da Da wani abokin Turji ba shekarun baya, ga suna an liƙe musu, an ce ga sunan da hotonsu. To akwai hoton da tafi baka san da ban san ka ba, kawai ka taho ka ce mu ɗauki hoto. Me za ka yi da shi? Ɗan siyasa nake? Ɗan siyasa suke yin hoto. Wanda ya iskan mu hoton Inyasi ya ce shi ko wanga me yake takara? Yan siyasa suke hoto. Don haka jama'a, duk hoton da ba na lalura ba, ku yi ƙoƙari ku nisance shi, hoto baya da kyau. Allah ya shirya da mu ya gafarta muna. To ya ce rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullahu ta'ala, marubucin at-Targhib wa tarhib, ya ce wasu ma Abi Juhaifa. Abu Juhaifa yana cikin sahabban da alkunyar su ta ɓatar da sunayensu. Duk inda ka gane Abuja, kaga Abu Juhaifa alkunya ce, baban wane. Me sunansa na yanka? Suna Abu Juhaifa na yanka Wahab ibn Abdullah Suwa'i. Wahab dan Abdullah Suwa'i shine sunansa na yanka. Tana ganin lokaci yayi ko? To sai mu tsaya nan. To ko dai waɗannan hadisan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, hadisi shidda mun kai yau ko? Cikin waɗannan hadisan dukkan su ba da ifi ko ƙwara ɗaya, duk ingantattu ne. Duk sun tabbata. Cikin kowane kun ji haramcin riba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin riba. Kuma har da tsinuwa manzon Allah ya sa, tsinuwar Allah da ta manzon Allah ta tabbata akan mai cin riba. Allah ya nisanta shi mu daga riba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.